Yau 18 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 6 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Demokaradiyya TV. APC ƙyanƙyasar PDP ce, don haka ba ma tsoronta, Sule Lamido. Tsohon gwamnan jihar Jigawa da arewacin Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP ya ce zargin da tsohon shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC Bisi Akande ya yi cewa idan PDP ta dawo mulkin 'yan Najeriya za su sake shiga kunci ba gaskiya ba ne. Alhaji Sule Lamido ya ce duk ɗan APC ɗin da yake ganin PDP ce ta lalata Najeriya, to da shi a ciki, kasancewar shi ma ɗan asalin PDP ɗin ne. Sule Lamido ya ce ya yi mamakin kalaman Bisi Akande kan cewa PDP masifa ce, annoba ce, annobar bala'i ce, azaba ce, amma duk da hakan ya yi masa afuwa saboda tsoho ne. Ya ƙara da cewa amma kamar kar ya manta, kuma 'yan Najeriya kar su manta zaɓukan da aka yi a Najeriya na shekarun 1999 da na 2003 da na 2007 da kuma na 2011, ƙuri'un PDP ne kaɗai suka fi na dukkanin jam'iyyun. Saboda haka duk dabaran mai dabara da duk wayon mai wayo, sai da aka samu mutanen PDP da Olusegun Obasanjo a lokacin suna faɗa da Goodluck Jonathan da su Bukola Saraki da Atiku Abdullahi Adamu da Aminu Waziri Tambuwal da sauran gwamnonin PDP ɗin suka mara wa APC baya aka haifi ainihin gwamnatin Buhari. Abinda Bisi ya manta shine gwamnatin Buhari 'yar haramun ɗin PDP ce, 'yar PDP ce amma ta haramtacciya. Kan batun da Bisi Akande ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da na jam'iyyar Labour Party Peter Obi na yunƙurin haɗewa domin PDP ta sake dawowa kan mulki domin sake jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Sai Sule Lamido ya ƙara da cewa ai mantawa ya yi cewa sai dai aka yi irin yunƙurin na haɗewa sannan suka samar da APC, kuma duk da ana ganin mu annoba ne a wancan lokaci. Barcelona na cikin masu in muka leƙa fagen wasanni, za ku ji cewa Barcelona na cikin masu farautar Phillips, Tottenham na sake bibiyar Gallagher. Atletico Madrid da Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke farautar ɗan wasan tsakiya a Ingila Kalvin Phillips da Manchester City. A mako mai zuwa, ɗan wasan mai shekara 28 zai yanke hukuncin kan komawarsa. Newcastle United na farautar ɗan wasan tsakiya daga Turai, inda yanzu haka take da fifiko kan Phillips domin ganin ta shawo kan ɗan wasan na galaba a Manchester City ta rage buri a kansa. To duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara tare da ni Haimi Lafiya daga nan Demokaradiyya TV. Sai ku tara zuwa dare in Allah kai mu domin jin mu ɗauke da wasu labaran. Yahaya Mai Lafiya, Demokaradiyya TV.